Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannanmu da kasancewa da mu ta cikin sabon shirin Harshe Na, inda yake zuwa muku daga tashar Hausa Top TV, inda za mu dinga karanto muku shahararren littattafan shahararren marubuta, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a yau muke ɗauke da wani sabon littafi mai suna Wace ce Khadija, wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Ɗakin asibitin ya yi shiru, ba ka jin motsin kowa sai kukan mace guda ɗaya da ta sa mara lafiya a gaba. ‘Yar dattijuwar matar da ke gefenta, ita ma idanunta sun ciko da ƙwalla, ta kalli likitan da ke faman aikin gwaje-gwaje a kan mara lafiyan. Ta ce da shi, "Yanzu dakto, kana nufin idan Nura ya kai gobe ba zai farka ba, shi kenan zai mutu?" Dr. Ahmad ya ɗan yi shiru kamar baya son yin magana, sannan ya ce da ita,
"Haka ne Hajiya, ba na zaton in ya kuma awa 24 bai farka ba zai kuma wani numfashi a duniya."
Ya ba ta amsa a lokacin da yake ƙoƙarin gyara kwanciyar mara lafiyan. Dattijuwar matar ta goge hawayen da ke fita daga idanunta, sannan ta ce, "Ba zan iya jurar ganin Nura a cikin wannan hali ba, dakto. Don haka ina son ka bincika min asibitin da zan je cikin faɗin duniyan nan kafin wannan awannin su cika." Likita ya kalle ta ya ce,
"Hajiya, ba na zaton duk asibitocin duniyan nan in za su taru akan Nura akwai wani taimakon da za su yi mishi. Domin kuwa abin da ke faruwa a kan shi baƙon abu ne a duniyar ilimin likitanci ta duniya. A iya bincike na, lafiyarsa ƙalau, ba abin da ke damun shi, illa rashin ƙwarin jiki saboda tsawon lokacin da ya ɗauka bai ci abinci ba."
Wasu tagwayen hawaye ne suka fito daga idanun shi, ya yi sauri ya sa gefen rigarsa ya goge su, sannan ya ci gaba da cewa,
"Da farko na zaci barci yake yi, amma tsayin kwanakin da ya shafe bai farka ba ne suka tabbatar min da ba shi da lafiya. Na yi ƙoƙarin tura babban asibitinmu da ke ƙasar Ingila irin abin da nake fuskanta a kan mara lafiyan. Bayan sun bincika suka tabbatar min ba su sami wata mafita ba game da wannan matsalar. Bayan haka suka sanar da ni cewa tsayin kwanakin da ya ɗauka bai ci komai ba, in har ya ƙara awa 24 bai farka ba, ba zai tashi ba. Domin yanzu haka lakar jikinsa ta yi rauni sosai."
Likita yana gama zancensa, dattijuwa ta fashe da kuka. Yarinyar da ke gefen mara lafiyan kuma ta sa hannunta tana jijjiga mara lafiyan da ƙarfi, cikin kuka tana cewa, "Don Allah Nur, ka tashi. In ka mutu ni ma ba zan iya rayuwa ba." Da sauri Dr. Ahmad ya ture yarinyar daga jikin mara lafiyan. Sannan cikin fishi ya fara yi mata magana.
"Haba ki kuwa, kar ki ji an ce ba zai ƙara awanni 24 ba, ki yi farin ciki. Idan Allah ya akwai kwanan shi a gaba dole ya farka."
Ya yi shiru, hawayen da yake ƙoƙarin ɓoyewa suka samu damar saukowa akan fuskarsa. Muryar shi na rawa, alamun kukan da yake ya fara cin ƙarfinsa, ya ci gaba da cewa,
"Sau uku kina dukan shi yana suma, amma bawan Allah nan bai taɓa nuna miki damuwar shi ba, illa ma ƙoƙarin ganin ya kwantar miki da hankali yake. Ke kuma ka bi sa kin janye aniyarki ta ƙoƙarin kashe shi ba."
Kuka ne ya ci ƙarfin Dr. Ahmad, ya yi shiru ya fara ƙoƙarin saisaita numfashin da ke ƙoƙarin ɗaukewa. Ɗaya daga cikin nurses ɗin da ke cikin ɗakin ta ci da shi, "Ka yi haƙuri haka, doctor, ka san kana da ciwon zuciya."
In ka sa kanka damuwa a koda yaushe, jininka zai iya hawa. Ba tare da ya kalle ta ba, sai ya ce da ita,
Ba komai, Maryam.
Sannan ya waiga gun dattijuwar da har lokacin bata daina kukan da take ba. Yana ƙoƙarin mata magana ne hannun mara lafiyan ya fara motsi. Cikin sauri ya mai da hankalinsa gurin mara lafiyan, domin kwana 9 kenan da kawo mara lafiyan, amma ko yatsansa bai taɓa motsawa ba, duk da ƙoƙarin da likitan ya ta yi na ganin ya farkar da shi. Amma ya kasa cin nasara saboda yanayin da mara lafiyan ya nuna kamar ya mutu, alhali kuma ga numfashi, illa rashin motsi da gaɓoɓinsa ke yi. Sai yanzu da idanunsa suka gane motsin da mara lafiyan ya yi. A hankali mara lafiyan ya buɗe idanunsa, sannan ya fara yunƙurin tashi zaune, amma ya kasa saboda rashin ƙwarin jiki. Dr. Ahmad ne ya taimaka ya ɗauko shi, sannan ya samu ya zauna ya fara bin mutanen ɗakin ɗaya bayan ɗaya yana kallonsa har ya zo kan yarinyar da take zaune a gefen hannunsa na dama. Ya kura mata ido tsawon wani lokaci kamar bai taɓa ganinta ba, sannan ya ce da ita,
Ki yafe mini, Khadija, ina son ki fiye da yadda nake son kaina. Ne miki alƙawarin soyayya ta ke kaɗai, ba zan haɗa ta da son kowace ɗaya mace ba yanzu a cikin duniyan nan.
Yana cikin faɗa mata, Khadija ta fashe da kuka. Sannan ta tashi ta fita daga cikin ɗakin asibitin tana kuka. Ya bi ta da kallo. Bayan fitarta ne ya yi wata bayyananniyar ajiyar zuciya, sannan ya ce,
Khadija kenan, mace ɗaya tamkar da dubu. Na yarda da ƙaunar da kike min, kamar yadda na yarda ƙauna ba ta gushewa. Na yarda da ƙaunata ba za ta taɓa gushewa daga cikin zuciyarki ba.
Ya lumshe ido kamar mai tunanin wani abu, sannan ya buɗe idonsa. Dr. Ahmad ya yi murmushi, sannan ya ce mai,
Nura, tun da nake ban taɓa ganin abin almara fiye da irin sanda kake wa yarinyar nan ba, duk da an ci zato zunubi ko da ya kasance gaskiya. Amma ina zargin asiri Khadija ta yi ma, domin in ba asiri ba, ba ta yadda za a yi soyayyarta ta ci gaba da zama a cikin zuciyarka. Domin zuciya tana son wanda yake kyautata mata, kai kuwa taka tana son wanda yake ƙuntata mata.
Sai Nura ya ce,
In haka ne, kamar yadda ka faɗa cewa zuciyata tana son wanda yake kyautata mata, to zuciyata ba wadda ya cancanta ta so illa Khadija.
Dr. Ahmad ya yi murmushi ya ce,
Nura, ka san kwana nawa kai a kwance a gadon asibitin nan kuwa? Kwana 9.
Nura ne ya bashi amsa. Ba Dr. Ahmad kaɗai ba, ilahirin mutanen da ke ɗakin gaba ɗaya ma sun yi mamakin amsar da Nura ya bayar. Cikin kaɗuwa Dr. Ahmad ya ce,
Ya aka yi kasan kwana 9 kai?
Aiko Nura ya gyara zamansa, sannan ya ce da shi,
Cikin hayyaci na aka kawo ni asibitin nan. Kuma tun daga ranar har izuwa yanzu da na farka ina jin duk abin da ke faruwa. Na ƙi tashi ne don na san ina farkawa Khadija za ta tafi ta bar ni. Wannan dalilin ya sa na zaɓi in mutu a gaban Khadija.
Ya goge hawayen da ke zuba daga idanunsa, ya kalli inda dattijuwar matar ke zaune ya ci gaba da cewa,
Kukan da Umma take yi ya sa na farka. Don ba zan iya jurar jin Umma tana kuka ba, ni kuma na kwanta, alhali tashina ne kaɗai zai sa ta yi shiru.
Allahu akubar. Ya riƙe hannun umman tasa ya ce da ita,
Don Allah Umma ki yafe min, ki yafe wa Khadija, ba laifinta ba ne, laifina ne.
Umman tasa sai cewa tai, To mai kai mata haka kuwa Nura, da har Khadija take ƙoƙarin halaka ka? Yana ƙoƙarin ba ta amsa ne suka ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakin. Duk suka mai da hankalinsu don ganin wanda zai shigo. Wani saurayi ne fari dogo, sanye yake cikin wasu dogayen fararen kaya, kansa ɗauke da baƙar hula, kallo ɗaya za ka yi mai ka fuskanci yana cikin matsananciyar damuwa. Ya ƙarasa inda Umma take ya tsuguna ya gaida ita. Sannan ya miƙa Dr. Ahmad hannu suka gaisa. Nura ya miƙa masa hannu shi ma su gaisa, amma sauran ya janye hannunsa ya ce mai,
Ka ba Umma amsar tambayar da ta yi maka Nura. Ni ma na daɗe ina son ka sanar da ni me kai wa Khadija, amma ka ƙi faɗa min.
Nura ya kalle shi, sannan ya kalli Umma ya ce,
Ni ma ban san abin da na yi wa Khadija ba, domin tun da nake da Khadija ban taɓa ɓata mata rai ko daidai da rana ɗaya ba. To haka na nufin Gajiya ta yi da kai shi yasa take son kashe ka?
Saurayin ya tambaye shi. Jin ya yi shiru ne yasa ya ci gaba da cewa,
To kafin ta kashe ka, ni bara na je ne maganinta, don sai na sa 'yan sanda sun ɗaure min ita.
Yana gama magana ya tashi zai fita ransa a ɓace.
Dean!
Nura ya kira shi a lokacin da yake ƙoƙarin buɗe ƙofar da za ta fitar da shi cikin ɗakin asibitin. Ya juyo kalle shi.
Zo na faɗa ma wace ce Khadija kafin ka aikata abin da kai niyya.
Cikin ɓacin rai Din ya ce,
Khadija matarka ce. Na san haka, ba wai sai ka faɗa min ba. Haka ne Din, Khadija matata ce. Shi kaɗai ne abin da ka sani. Amma baka san wace ce Khadija ba. Ya kamata ka zo ka ji wace ce ita kafin ka fara miƙa ta ga hannun 'yan sanda kamar yadda kai niyya.
Din ya ɗanyi wani murmushin takaici sannan ya ce,
Ko Khadija wace ce, ba tafi ƙarfin hukuma ba, don haka ka bar ni kawai na kai ta.
Sai Nura ya hanzarin katse shi.
Haka ne, ba tafi ƙarfin hukuma ba, amma ina son ka zo na faɗa ma wace ce ita a guna, domin bayan matsayin matata da take da shi, tana da wani babban matsayi na musamman wanda nake son ka zo ka zauna na faɗa ma.
Kamar ba zai dawo ba, sai kuma ya dawo ya samu kujera a kusa da Nura ya zauna. Nura ya kalli Dr. Ahmad ya ce,
Kai ma ya kamata ka zauna ka ji wace ce Khadija, don ka janye zargin da kake mata na cewa asiri ta yi min, kuma ka daina zargin cewa zuciya tana son abin da ke ƙuntata mata.
Dr. Ahmad ya samu waje ya zauna. Nurses ɗin da ke tsaitsaye a kusa da shi su ma suka samu waje suka zauna, domin kowa zai so ya ji wace ce Khadija da take ta wahalar da Nura, har tana neman salwatar da rayuwarsa, amma ya kasa ɗaukar matakin koda ya mata kallon banza ne, balantana ya ƙoƙarin rabuwa da ita. Ɗaya bayan ɗaya Nura ya bi su da kallo, sannan ya yi murmushi, ya ɗanyi ajiyar zuciya, sannan ya fara cewa, Wata ranar Juma'a ba zan taɓa manta da ita ba a cikin tarihin rayuwata. Lokacin da ban fi shekara 7 a duniya ba, na dawo daga makaranta da gudu na shiga gidanmu ina cewa, "Mama, mama, kika kyautar da aka bani a makaranta." Amma shiru, ban ji ko da motsin mamata ba, balantana ta ga kyautar da aka bani a matsayina na ɗalibi da ya fi kowane ɗalibi ƙoƙari a makarantarmu. Haka na yi ta bin ɗaki-ɗaki ina kiran sunan mahaifiyata, amma ban ganta ba. Kasancewar gidan yana da girma kuma akwai ɗakuna masu yawa a ciki. Sai na dunga bi ɗaki-ɗaki ina neman ta. Sai na tuno da wani ɗaki guda ɗaya da ke can ƙarshen gida, shi kaɗai ne ban duba ba. Jikina a sanyaye da tashi na nufi inda ɗakin yake. Ban yi tsammanin zan same ta ba, saboda ɗakin ba komai a cikin shi. Ina shiga na same ta a kwance akan tabarma. Na bi igiyar ƙara ruwan da ke jikinta da kallo har zuwa jikin tagar inda aka rataye robar ƙarin ruwan. Na ƙarasa gunta na tsuguna. Na ƙura mata ido sosai na ɗan wani lokaci. Da na lura bacci take yi, sai na ɗaga kaina na kalli yarinyar da take zaune a kusa da ita. Ta haɗa kwai da gwiwa, da alama ma bata san na shigo ɗakin ba. Yarinya ce ƙarama da bata fi shekara 5 a duniya ba. Yarinyar ta ɗago kai ta kalle ni lokacin da nake ƙoƙarin ajiye jakata. Idanuwan da sun yi ja sosai, alamun da ke nuna ta jima tana kuka sosai. Muna haɗa ido, wasu tagwayen hawaye ne suka zubo daga cikin idanuwanta. Na tashi daga gaban mamata na ƙarasa gurinta. Na sa hannuna na goge mata hawayen fuskarta sannan na ce, "Khadija, mama ce ba ta da lafiya ko?" Ta ɗaga min kai ba tare da ta yi magana ba. "Menene ke damunta?" Na kuma watsa mata wata tambayar, don na san ni lafiya ƙalau na tafi na barta tana wanke min kayan makarantar Islamiyya na. "Likita ya ce ba ta cin abinci." Ta ban amsa lokacin da wasu sababbin hawaye suka kuma zubo mata daga cikin idanu. Na yi shiru ina tunowa yau kwana 5 kenan rabon da mu ci abinci tare da mamata. Don duk lokacin da ta ban abinci ina ce mata mu ci tare, sai ta ce min ita ta ci nata. Wannan nawa ne ta ajiye min. Ban san lokacin da hawaye suka fara zubo min daga cikin idanuna ba. A zuciyata na ce, tabbas na yi kuskuren da bana fata na kuma kwatanta shi a cikin tarihin rayuwata. Na tashi daga gaban Khadija, na koma gun mahaifiyata na ƙura mata ido ina tunanin irin tsantsan ƙaunar da take mini, wacce har ta sa take hana kanta abinci ni ta bani. Shekarar mahaifina ɗaya kenan da rasuwa, Ya rasu ya bar mana dukiya mai tarin yawa, domin Allah ya wadata shi da tarin dukiya wanda shi kanshi bai san iyakarta ba. Bayan rasuwansa, yaransa da ya ɗora akan harkar kasuwancinsa suka dinga guduwa da dukiyoyin da ya bar mana. Ba mu da kowa a jihar Kano, daga ni sai mahaifiyata, ba mu da wasu 'yan uwa na jini, kasancewar mahaifina da mahaifiyata 'yan asalin ƙasar Sudan ne. Rashin fahimtar juna tsakanin mahaifina da 'yan uwansa ta sa suka taso daga Sudan suka dawo garin Kano, inda mahaifina ci gaba da harkar kasuwancinsa. Khadija 'yar makwabcinmu ce, gidanmu ne yake kallon gidansu. A gidan su Khadija su uku ne, amma duk mata ne, ba namiji a cikinsu. Rukayya ce babba, sai Aisha da suke kiranta Shatu, sannan Khadija ita ce 'yar auta. Kowace mahaifiyarta daban, mahaifiyar Rukayya ce uwar gida, sannan mahaifiyar Aisha, sai mahaifiyar Khadija wacce ita ce amarya. Mahaifin Khadija attajirin gaske ne, amma duk kuɗinsa bai kai babana ba, don gaskiya duk yawan masu kuɗin unguwarmu ba wanda ya kai mahaifina kuɗi a lokacin da yake da rai. Mahaifin Khadija shine babban aminin babana tun da ya zo Najeriya, sai dai ba irin sana'arsu ɗaya ba, don shi mahaifin Khadija sana'ar tafiye-tafiye ke yi, yana ƙodar kaya daga ƙasashen waje yana kawowa Najeriya, ko kuma ya ibi kaya ya fitar da su waje, kuma idan ya yi tafiyar yakan kai wata 6 ko 7 bai dawo ba. Shi kuma mahaifina kaya yake sarowa daga England da kuma Dubai yana rabawa yaransa, in an sayar sai ya kuma komawa ya saro wasu kayan. Da zai koma ya sa a dinga kawo mana abinci daga gidansa, amma saboda duk gidan su Khadija ba sa son mu, yana tafiya suka daina ba mu abinci. Hakan ta sa mahaifiyata kaɗan kaɗan ta dinga ɗiban kayan gidanmu tana sayarwa, muna cin abinci, har sai da ya kasance komai na gidanmu ya ƙare, daidai da gadaje da katifun gidanmu duk ta sayar, akan tabarma muke kwana. Ƙarewar kayan gidan ne ta sa ta koma kame-kame wajen samun hanyar da za ta ciyar da mu. Ba zan manta ba, kwana 5 kenan ban san inda take samo abinci ba, kuma in ta samo kaɗan take bani, ita ta ce ta riga ta ci nata, ashe ban san da yunwa take kwana ba. Na goge hawayen idona sannan na kalli Khadija na ce, "Khadija, ki tafi gida kar ummin ki ta yi miki faɗa." Jikinta a sanyaye sannan ta miƙe ta tashi ta tafi. "To Nur, zan tafi, sai an jima zan dawo." Na ce da ita, "To sai an jima, Khadija." Bayan tafiyar Khadija na samu na je waje na haɗa kai da gwiwa. Ina tunanin halin da mama take ciki. Ji ne an dafa ni, na ɗago kai muka haɗa ido da Khadija. Ta miƙo min filas ɗin abinci da ke hannunta. Ta ce da ni, "Nur, ga abinci, na san kana jin yunwa." Na girgiza mata kai sannan na ce da ita, "Khadija, ba zan iya cin abincin ba. Tana kwance tana jin yunwa. Sai dai in je in aje, in ta tashi mu ci tare." Sai Khadija ta girgiza kai ta ce, "Dr. Suleiman ne ya duba ta, kuma kafin yi mata allura sai da ya bata biredi da shayi ta sha ta ƙoshi, kuma ya ce ba za ta farka ba sai bayan awa 5, sannan kuma ya ce ko ta tashi ba abinci za mu ba ta ba." Ta sa hannu ta nuna mishi inda flas ɗin shayi yake ajiye da ledar biredi a can kusurwar ɗakin, ta ce, "Ka ga shayin can, ya ce ko ta tashi za a kuma bata ta sha." Sai na ce da ita, "Na gode Khadija, Allah ya saka miki da alkhairi." Ta ce amin. Na sa hannu na karɓa flax ɗin na buɗe, wani ƙanshin abinci ne da ki hanci na. Sai a lokacin na tuna rabona da abinci tun jiya da daddare da mama ta jiƙa min ƙanzo na ci. Da fadukan taliya makaroni na gani, sai mai ƙone ke tashi akan abincin. Na ɗaga kai na kalli Khadija da ke tsugunne a gabana na ce, "Zo mu ci Khadija, na san ke kina jin yunwa ko?" Ta yi min murmushi sannan ta ce, "Ina jin yunwa Nur, amma abinci na yana gida, zan koma na ci." Na ɓata rai, dan na san ƙarya Khadija take min, wannan abincinta ne ta kawo mini. Kuma idan na cinye sai dai ita ta wuni da yunwa, don mahaifiyarta ba za ta bata wani ba. Na rufe flas ɗin na tura mata na ce da ita, "Ki ɗauki abincin, ni ma ba zan ci ba." Sannan na juya ina kallon yadda mahaifiyata take fitar da numfashi sama-sama.
A cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku shahararren littafin nan mai suna Wace ce Khadija, wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su turo da tambayoyinsu ta hanyar comment ko ajiye saƙon karta kwana a wannan shafi mai suna Hausa Top TV. Ni naku a kullum, Abdullahi Muhammad Salbas, nake cewa bis salam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.